Ba kuma ta ina aka juyar da hankalinsu ga barin gaskiya ga ta fili.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Su ainihin Yahudu da Nasara ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban, sun riƙi manyan malaman su na Yahudu wa ruhbanahum da rahibai masu shiga daji ko masu zauna. Annabi ya ce la ruhbaniyya fil Islam, ba yadda musulmi ya zauna bai yi aure ba, a yi aure, a yi azumi, a sha ruwa, a yi bacci, a yi nafila. Wannan shine sunnan manzon Allah. Sun mai da ahbarahum manyan malaman su Yahudu wa ruhbanan da manyan masu ibadan sun mai da su arbaban alloli min dunillahi, sun bar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗayan su a cikin wannan magana ya ai su ba allolin mu ba ne. Sai annabi ce ina ce dai suna halatta muku haramun ku bi, suna haramta muku halal ku bi, sai wannan kun bauta musu kenan. Wal Masiha ibn Maryam, sun mai da Isa dan Maryamu wai Allah. Wa ma umiru, alhali kuwa ba da umarni wa kowa ba a duniya gaba ɗaya tun farko har ƙarshe illa li ya'budu ilahan wahidan, sai don su bauta wa Allah Ubangiji guda ɗaya tun farkon annabawa har ƙarshen annabawa ba a ba da umarni a bauta wani ba sai Allah shi kadai za a bauta. Shi ne aka yi umarni wa ma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyim. Duk Allah shi kadai, gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai sallah, ai zakka, wannan shine addini na gaskiya. Ba irin wancan da aka ce wala yadinuna dinal haqqi. Duk wanda bai wannan ba to ko addini yake bi ba addinin gaskiya ba ne. Sai ya yi imani da Allah, sai ya yi imani da manzon Allah, sai ya yi imani da dukkan mala'iku, sai ya yi imani dukkan annabawa, sai ya yi imani da ranar lahira, sai ya yi imani da mala'iku, sai ya yi imani da kaddara, kuma ya yadda duk abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, kuma a ga yana sallah, yana fidda zakka, yana yin sha'air Islam. La ilaha illahu, babu wani abu bautawa da gaskiya da cancanta illa huwa, sai shi Allah ɗin nan. Subhanahu amma yushrikun. Tsarkaka ta tabbata ga Allah ga barin dukkan abin da kafirai suke haɗawa Allah, da masu cewa mala'iku ‘yan mata ne ‘ya'yan Allah, sun yi ƙarya, Allah ya tsarkaka ga barin wannan. Da masu cewa Uzairu ɗan Allah, sun yi ƙarya, Allah ya tsarkaka ga barin wannan. Da masu cewa Annabi Isa ɗan Allah, ƙarya suke yi, Allah ba shi da ɗa, ya tsarkaka subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, amma yushrikuna, daga barin abin da suke haɗawa Allah da shi.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
يريدون أن يطفئوا نور الله الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Kafirai na kowane lokaci, na su Yahudawan ko Nasarawan ko arna ɗin, na kuma kowane zamani, kowane lokaci, yuriduna, abin da suke nema, an yutfi'u nurallahi, su shafe hasken nan na addinin Allah wanda ake bin Allah shi kadai, shine hasken Allah. An yutfi'u nurallahi bi afwahihim, da busawarsu, wasu busa su rufe hasken Allah, suna su mai da addini kamar ashibalbal. Suka busa ashibalbal sai ya mutu. To suna so ne su mai da hasken Allah, wato addinin Allah. Ba su samu haka ba. Wa ya'ba Allah, ya ƙi, ya ƙi a rufe addininsa, a kashe addininsa. Wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu. Allah sai ya cika haskensa, sai ya cika hasken addininsa a duk duniya. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ƙi hakan, duk wanda ya tsawo ko kafirai ba sa so.
هو أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره الدين
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Huwa shi Allah ɗin nan dai, mai sama mai ƙasa, mai komai mai kowa, mai ikon komai. Huwa allazi arsala rasulahu, shine ya aiko babban manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bil huda, ya aiko shi da addinin shari'a, ya aiko da shari'a, wa dinil haqqi, ya aiko da addinin gaskiya, ba foman addini ba, ba kuma fojirin addini ba. Duk addinin da Allah ya aiko da shi tare da wani manzo, to wannan addinin addinin Allah ne har zamanin da Allah ya ɗauke shi ya kawo wanda zai gaje shi. To addinin da yake gado dukkan addinai shine addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun ran da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan shari'a, da wannan addini na gaskiya, ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda ya nemi addinin da zai bauta Allah da shi amma ba musulunci ba, to shi kenan ya yi aikin banza. Ko da, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati fil akhirati, cikin lahira, minal khasirina, yana daga cikin wanda suka yi asara. Kamar dai gwamnati ta canja kuɗi, ta ce za ta fito da sabon kuɗi, ta sa ranar fito da kuɗin, nuna hoton kuɗin, ga bayansu, ga cikinsu, ga kuma darajojin kuɗin, za su fito ranar kaza ga watan kaza, kuma za a ci gaba da canjin wannan kuɗi har zuwa ranar kaza ga watan kaza. Amma duk wanda bai canja kuɗinsa ba har ranar da aka bayar ta canji ta ƙare, to ba ya yi asarar kuɗinsa, ba za a karɓa a banki ba, ba za a karɓa a kasuwa ba. Saboda haka in Allah ya kawo addini, ya ce a ajiye addinan da aka san duka, a riƙe wannan addinin. To duk wanda ya ce ni ban ga laifin addini na ba, ba zan rabu da addini na ba, ban ga laifin addini na ba, to ya misali ya ƙi kaiwa canji ɗin kenan. Wani lokaci zai gane ya yi asara, wani lokaci ne sai ran da zai mutu ne ya ga shi abin da yake ja ɗin babu komai, ba ya daure da komai, ya yi asara. Wanda zai arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu, Allah ya yi haka don ya ɗauka addinin musulunci ala dini kullihi, akan kowane addinin da ya taɓa zuwa daga Allah, ko kuma domin addinan sun zo guda uku kenan. Ga addinai suka zo daga wurin Allah, da Alƙur'ani da Annabi Muhammadu, sun zo sun shafe hukuncin waɗancan addinai, ba za su yi aiki ba a yanzu. To sai ya zama addinin musulunci shine addini guda ɗaya da ake bauta Allah da shi. Duk wanda ya nemi wani ba shi ba zai asara a lahira. Sai ya zo misali kamar ga addini na gaskiya sabo daga Allah wanda ya ɗauke hukuncin addinai. To sauran addinai kuma sai su zama lallai addinai ne, amma foma ne, foman addinai ne. Haka kuma addinai akwai fojere, fojere tsafi ba a taɓa yin, ba a taɓa yadda a yi tsafi ba. Saboda haka tsafi ba addini ba ne, fojere ne.
Ahlul kitabi, fojere na matsafa. Addinin gaskiya a yanzu sai addinin musulunci. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Shi haqqu ɗin nan, Allah yana wa kansa kirari shine al-haqq. Allah yana wa kansa kirari shine al-haqq. Shine zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Allah shine Allah na gaskiya. Duk abin da ka bautawa, ka bautawa banza, ba komai ba ne, abin baya maka amfani. Allah shine gaskiya. Sai ya ɗauki wannan suna wanda aka ciro shi daga ha, ha ƙaramin hayyu da ƙauna kai na ƙayyumu, aka haɗa aka mai da su suna ɗaya, haqqu. Wato kowane abu ba za a yi hukuncin sa sai yana da rayuwa, hayyu kenan. To ga hayyu, rayuwa mara iyaka, ga ƙayyumu, ga ƙarfi mara iyaka, wadatuwa da zati. An ɗauki harafi na hayyu ɗaya, na ƙayyumu ɗaya, aka haɗa su sai suka zama suna ɗaya, haqqu kenan. To Allah zai ba kansa wannan suna, ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqqu wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil, zalika bi anna Allah huwa al-haqqu wa annahu yuhyil mauta. To daga wannan sai ya ɗauki wannan irin suna sai ya miƙa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda kullum za ka wa adi'ullah wa adi'ur rasula, wa adi'ullah wa adi'ur rasula. Ku yi da'a wa maganar Allah, ku yi da'a wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ba shi wannan irin suna, cewa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq, wa huwa al-haqq. Annabi Muhammad shine gaskiya. Sannan ya sake ɗaukar wannan suna ya miƙa wa Alƙur'anin da Annabi ya zo da shi, al-haqqu min rabbika. Sannan ya ɗauki wannan suna ya ba addinin musulunci, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Wan addinin gaskiya, haqqu na sunan Allah, haqqu sunan Annabi Muhammad, haqqu sunan Alqur'ani, haqqu sunan addinin musulunci. To duk maganar da aka faɗa ta saɓa wa abin da musulunci ya faɗa, to ta saɓa wa Qur'ani, ta saɓa wa Annabi, ta saɓa wa Allah. To mai ita yayi ƙarya. Ko da duniya za ta taru gaba ɗaya ta faɗi magana, in dai magana ta saɓa da musulunci, abin jefarwa ne, sun yi ƙarya, Allah ya yi gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqqu wa dinil haqqi liyuzhirahu. Allah zai ɗauka wannan musulunci ala dini kulli, akan dukkan addinai na foma ɗin da na fojiran gaba ɗaya. Walau karihal mushrikun, ko da arna sun ƙi a yi haka, sai Allah ya yi haka. Na farko, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ƙi, to sai hakan ta faru. Na ƙarshe mushrikun, ko da mushrikai sun ƙi, sai hakan ta faru.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, kuna za mu ba ku labari, inna kathira min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nas bil batil. Yawa yawan, yawa yawan ahbaru, manyan malaman Yahudu da suke riƙe da girman su, sun ƙi su sake su bi Annabi, war ruhbani, da yawa yawan manyan malaman Nasara masu ibada da suka ƙi su ajiye girman su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam don girman kai, wato addinin su an riga an shafe shi. Yanzu ga abin da ya saura, la yakuluna amwalan nas bil batil, sai dai su ci dukiyar mutane da ƙarya akan sunan su shugabannin addini. Suna cin dukiyar mutane da ƙarya akan su shugabannin.